أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan sallama ta addinin Musulunci, yau muna ranar Juma'a, 13 ga watan Safar, hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara na 1444, wanda ya yi daidai da 9 ne ko? 9 ga watan 9, miladiya shekara 2022. Yau muna rana ta Juma'a kamar yadda ya gabata, a daidai wannan lokaci da iyayenmu, malamanmu sukan yi amfani da wannan dama don su tunatar da mu wasu ababen da mun san su mun manta, su tunatar da mu, wasu kuma ba mu san su ba su sanar da mu, wasu kuma mun san su su ƙara tabbatar mana da su. A yau insha Allah ta'ala, ɗaya daga cikin ɗan almajirinsu, shi ma Allah ya ba shi damar ya tsayu a wannan wuri don ya faɗi kalma ɗaya zuwa biyu daga cikin ababen da ya koya a wurin malaman nasa. Allah Ubangiji muke neman agajinsa da taimakonsa, ya daidaita harshen mu, mu faɗa abin da yake daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake kuskure. Allah Ubangiji muke roƙo ya amshi wannan zama namu, abin da za mu faɗa da abin da za a saurara duka, Allah ya amshe shi, ya rubuta mana shi a mizaninmu na kyawawan ayyuka. A ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, sunna ce ta wa'azi ko dai ya zama za a yi wa mutane gargaɗi akan wasu al'amura, wasu ɗabi'u ko wasu ayyuka wanda Musulunci baya son su, a gargaɗi mutane a kansu, a tsoratar da mutane, a kuma nuna ma mutane hatsarin aikata hakan. Ko kuma wani lokaci nasiha ko wa'azi ko karantarwa ko gargaɗi sai ya zo da salo irin na kwaɗaitarwa, cewa a aikata kaza, a aikata kaza, a aikata kaza, in aka yi kaza ga alkhairin da ake samu duniya da lahira. Wannan ita ce sunna ta wa'azi ko karantarwa. Za ka samu cikin ɗayan biyun nan shine ake buƙata. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Nisa cewa rusulan mubashirina wa munzirin.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس عليكم حجة بعد الرسل.
لئلا يكون للناس على الله.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Mahallin shahid a cikin wannan aya ne da Allah Karanta shine Allah ke cewa rusulan mubashirina wa munzirin, wato Allah Ubangiji ya aiko manzanni suna masu yin bushara, su kwaɗaitar da mutane ayyukan alkhairi, wa munzirina, kuma suna masu yin gargaɗi, su gargaɗi mutane akan cewa kar su aikata wasu ayyuka saboda ga hatsarin da ke tattare da shi. To insha Allah ta'ala a yau na zaɓi uslubi na tsoratarwa da gargaɗi a kan ɗaya daga cikin wasu ɗabi'u ko in ce ayyuka wanda suke da hatsari ƙwarai da gaske, mafi girma daga cikin manya-manyan zunubai, zunubi mafi hatsari a rayuwar ɗan adam, wanda laifi mafi girma da Allah baya so kuma baya tausaya ma mai yinsa matuƙar dai ba tuba ya yi ba. Amma abin takaici, idan muka duba a rayuwarmu ta yau, sai mu ga laifin ya zama kuma kaman ba komai ba a idon mutane, ya zama kaman ba komai ba a cikin mu'amalar wanda yake irin wannan laifin ma har ba a kallon shi a wani mutum mai saɓo. Sai ka ga wanda yake laifi ƙasa da nashi an fi ƙyamatan shi, an fi kyararsa, an fi ganin cewa shi ne mai laifi, bayan kuma ga laifi mafi girma wanda na tabbatar da cewa duk wanda yake tare da mu zai iya fahimtar ma wannan wani laifi ne. To wannan ba kowane laifi ba ne illa a shirk, wato shine haɗa Allah da wani. Idan aka ce karatu akan shirka, karatu ne mai faɗin gaske. To amma darasin namu zai magana akan abin da ya shafi na farko shine at-tahdhir min ash-shirk, wato tsoratar da mutane ko hanin da Allah madauki sarki yayi da kuma hanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma al'ummarsa game da abin da ya shafi ita shirka. Sannan sai mu duba mu ga wai mushrikan jiya da mushrikan yau suwa suka fi dama-dama, a ina mushrikan yau suka yi tarayya da mushrikan jiya, a ina kuma mushrikan jiya ma suka fi mushrikan yau dama-dama, kamar yadda malamai suka yi magana a kai. Sannan za mu ɗan yi tsokaci akan mahimmancin mutum musulmi ya riƙa jin tsoron faɗawa cikin shirka, ya riƙa jin cewa fa shi ma bai fi ƙarfin wannan al'amarin ba. To wannan shi zai sa mutum ya ta yin taka tsantsan, ya ta addu'a don Allah ya kare shi. Sannan za mu zo mu ji haɗarin shirka. Duk wanda yake shirka idan bai tuba ba, za mu ji haɗarin da zai samu kanshi a ciki a nan duniya da kuma lahira. Sannan mu ɗan yi tsokaci duka dai kaɗan akan abin da ya shafi sabubba wanda sukan sa mutum ya faɗa cikin shirka, da kuma kaɗan daga cikin hanyoyi da ya kamata mu bi don mu ƙaurace ma shirka mu kuma nisanci faɗawa cikin shirka. Muna neman taimakon Allah ya datar da mu cikin waɗannan gaɓoɓi da muke so mu ɗan yi tsokaci a kai. Babu shakka tsokaci ne za a yi, ba zai zama bayani filla-filla ba, don kowace gaɓa daga cikin gaɓoɓin da muka ambata ita ma ta isa a yi karatu mai zaman kanshi a kanta. To Allah ya datar da mu. Sannan a ƙarshe watakila mu ɗan yi magana akan ƙaramar shirka da babban shirka da kaɗan daga cikin misalansu. Amma dai karatun a yanzu zai fi karkata ne game da tsoratarwan da kuma mu gano fa mu dawo cikin hayyacinmu fa, mu fahimci fa hatsarin wannan shirkar, irin yadda muke ɗaukan ta fa ta wuce haka, ta wuce yadda muke kallanta, ta wuce yadda muke jinta, ta wuce yadda muke ɗaukanta. Shine babban abin da nake son yan uwa musulmai mu mai da hankalinmu a kai. A na farko, kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki a cikin ayoyi daban-daban ya yi umarni da a bauta masa. Nan take kuma sai ya yi umarni da cewa ko hani akan cewa lalle lalle kada a haɗa shi da kowa. Wani wurin kuma zai faɗa ne ma kai tsaye cewa kada a haɗa shi da kowa gabanin ma ya gaba.
به شيئا وبين إحسانا وبذي القربى واليتامى
Hasbuk. Ka karanta mana kuma aya ta cikin Suratul An'am. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Qul ta'alu.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا بالله
La tushriku bihi shay'an.
ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Na'am, hasbuk. Sannan ka ƙara mana aya ɗaya mu yi wuturi da ita cikin Suratul Isra, inda Allah Ubangiji yake cewa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Na'am, wa'annan ayoyi guda uku duka tana jan hankali tare da kashedi da gargaɗi game da haɗa Allah da wani. Aya ta farko da Allah mai karanta, faɗin Allah maɗaukin sarki, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an. Allah ya ce ku bauta ma Allah, ku bauta ma Allah shi kaɗai, wannan tauhidi kenan. Sannan wala tushriku bihi shay'an, kada ku haɗa shi da komai. Ga hani ya zo, sannan kuma Allah ya kawo shay'an ɗin nan da na kira. Kada ka yi tarayya da Allah cikin bautarsa tare da komai, tare da kowa. Komin darajan wannan abin ko komin darajan wannan mutumin da za ka haɗa shi da Allah, to Allah ya hana kar a yi haka. To balantana ma abin da ba shi da girma a idon mutane ko mutumin da ba shi da daraja a idon mutane. Komin girman mutum, komin darajarsa, bai kamo hanyar darajar Ubangiji ba. To saboda haka a wannan aya Allah ya ce a bauta masa shi kaɗai, wanda bautan nan ita ce manufa ko ɗaya daga cikin mafi girma daga cikin manufan halittar mutane, shine a bauta ma Allah. Sannan nan take Allah ya yi hani akan cewa wala tushriku bihi shay'an, kuma kada ku haɗa Allah da kowa. Sannan aya ta biyu cikin Suratul An'am, Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an. Allah yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, ka faɗa musu, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta a kanku. Ababen da Allah baya so, aikata su haramun ne kamar yadda kuka nemi a karanta muku, to ku zo in karanta muku. An ambata laifuffuka masu yawa a cikin wayannan aya da wannan aya da ayar da ke binta, ko ayoyi guda biyu. Abu na farko da Allah ya fara faɗa ma annabi, ya faɗa ma mutane shine Allah tushriku bihi shay'an, kada ku haɗa Allah da kowa, kada ku yi shirka. Kenan duk laifin da zai biyo baya ɗin nan, idan an nisanci shirka, to ba an ce yana da kyau ba, amma yana da sauƙi. Sannan duk yanda mutum zai nisanci sauran laifuffukan da aka ambata kusan guda 10 ko sama da haka, in bai nisanci na farkon nan shirka ba, to duk an yi aikin baban giwa, duka an yi aikin banza. Sannan aya ta uku, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. A nan wurin faɗin cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Ubangijinka ya yanke hukunci, ya zartar, wannan zai zama qada'u shar'i ba qada'ul kauni ba. Dan idan qada'ul kauni ne, to dole kai kun fayakun ne. To wannan qada'u shar'i ne, wato hukuncin da Ubangiji ya hukunta ma bayinsa, hukunci na shari'a, wanda kai kuma kana da zaɓi a cikin wannan hukuncin. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To irin wannan hukuncin da Allah ya hukunta shine Allah ta'budu illa iyyahu, kada ku bauta ma kowa sai shi kadai. Kenan bauta ma Allah shi kadai ba tare da wani ba shine tsantsan tauhidi. Bauta masa tare da wani shine shirka. Mafhumul mukhalafa na wannan umarnin to shine kishiyan hakan, shine bauta ma Allah da wani, wanda hakan kuma shine shirka. Ya tabbata cikin hadisi, hadisi sananne wanda an haddace ma, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce masahabbansa, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir thalathan, shin ba za ku so Ban ba ku labarin mafi girma daga cikin manya-manyan zunubai guda uku ba? Qalu bala ya Rasulallah. Suka ce muna so mana ya manzon Allah. Abu na farko da annabi ya ambata ya ce al-ishraku billah, shine hada Allah da wani. Hada Allah da wani shine lamba ɗaya a cikin manya-manyan zunubai, wanda kuma ya zama abu mai sauƙi, ya zama ruwan dare ga mutane, ba ga masu mulkin ba, ba ga mabiyan ba, ba ga masu kuɗin ba, ba ga talakawan ba, ba ga kowa ba, kowa ya samu kanshi a ciki saboda wasu dalilai daga cikin dalilan da suke sabbaba haka. Wannan karatu ya kai mu za mu isa zuwa gare su. Hadisi na gaba, hadisi shahararre, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci ababa guda bakwai wanda suke hallaka mutane, wanda suke zama sababi na hallakan mutane. Daga cikin ababen nan guda bakwai a ciki annabi ya ambata ashirku billah, wato haɗa Allah da wani. Laifuffuka ne guda bakwai annabi ya ambata, amma wanda mu muke so mu magana akai shine ashirku billah, wato haɗa Allah da wani ta kowace fuska daga cikin fuskoki. Laifi ne wanda yake sababiyan hallaka mutum tun daga nan duniya har zuwa gidan lahira. Sannan idan aka ce mutum ya halaka, ba ana nufin cewa a ga mutum baya samun abin da yake nema na duniya ba. A kafiri ma wanda yake halakakke ne, babu shakka kan halakarsa, Allah yana buɗa musu, ya ba su duniya, ya ba su mulki, ya ba su kuɗi, ya ba su lafiya. To dan mutum yana shirka an ga ya samu ni'imar duniya a zahirance, to wannan bai nuna cewa wai bai halaka ba, matuƙar ba tuba yayi ba. To wannan kaɗan kenan daga cikin ayoyi da hadisai wanda suke nuna mana hatsarin shirka, kuma Allah da manzansa suke jan hankalinmu, suke gargaɗinmu akan cewa mu nisanci shirka. To ‘yan uwa, kafin mu je gaba za mu yi wata muƙarana kamar yadda malamai suka yi akan cewa wato mushrikanmu na yau wanda ake samun su a cikin musulmai, wanda suna zuwa masallaci, wasu ma suna daga cikin kwamitoci na harkokin addini, amma suka samu kansu a cikin shirka. To idan aka kwatanta su da mushrikai na jahiliya wanda dama su ba sa musulunci, shirka suke yi zalla, to hatta su ma tana da ɗan sassauci akan ta mutanenmu na yau. Idan aka ce yau, ba yau ɗin nan yau Juma'a ba, tun kafin wannan zamanin waɗanda suka yi wannan maganganu suka yi, to balantana zamaninmu na yau. Suka ce idan aka dubi abin ta fuska guda uku. Fuska ta farko, mushirkan jiya, mushirkan farko kenan na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sun san ma'anan la ilaha illallah, sun san abin da ake nufi da la ilaha illallah sani na haƙiƙa. Saboda abin da ake nufi shine in dai ka faɗe ta, to ana so ne zuci da baki da ayyukanka ka ɗabbaka la ilaha illallah. Ba ka faɗa da bakinka ba amma aikinka yana ƙaryatawa, ko ka ƙudirce a zuciya ka faɗa da baki amma aikinka bai yi daidai da abin da ka faɗa ba. Su sun fahimce ta haka. Shi yasa idan aka ce su ce la ilaha illallah, saboda sun san ma'anarta shine idan ka faɗa fa kar ka bauta ma kowa sai Allah, kakka nemi taimakon kowa cikin abin da ba a neman taimakonsa sai a wurin Allah, kar ka yi tarayya da Allah cikin bautarsa ta kowace fuska daga cikin fuskoki. Su sun fahimci haka. To shi yasa idan aka ce su ce la ilaha illallah sai su ki. Allah ramma a cikin suratul Safat sun kasance idan aka ce musu ce la ilaha illallah me suke yi? Innahum kanu idza qila lahum.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Sai su ce mene?
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Na'am, Allah Ubangiji Cewa innahum, su sun kasance shi su mushrikai, idza qila lahum, idan aka ce musu la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, aka nemi su furta su yadda da haka, to sai ka same su yastakbiruna, suna girman kai, suna ƙin su faɗa, suna cewa yanzu za mu bar allolinmu, za mu bar sauran gumakan da muke bauta mawa, kawai mu zo mu tare mu riƙa bauta ma Allah guda ɗaya saboda wani mawaƙi kuma mahaukaci. Suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda Allah ya ƙaryata su ya maida musu martani a ayoyin da suka biyo baya cewa a'a, shi ba mawaƙi ba ne, ba mahaukaci ba ne, ya zo musu da gaskiya ne kuma ya gaskata manzanni. Manzanni ma sun gaskata shi a cikin risalar su gabanin zuwansa. To sannan Allah ya ƙara fito mana da abin fili a cikin suratu Sad, sura da ke gabanta, suratu Dawud, cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida.
أجعل الآلهة إلها واحدا. أجعل الآلهة إلها واحدا، إن هذا لشيء
Uja uja.
عجاب.
Na'am, sai suke cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahidan, yanzu abin da kuke so shine mu musulunta mu ce la ilaha illallah, mu sanya abin bauta ya zama abin bauta ƙwara ɗaya ƙwallin ƙwal, ba za mu yanka don wani ba sai don Allah, ba za mu roƙi kowa ba sai Allah, ba za mu yi komai na ibada ba sai Allah guda ɗaya. Suka ce kai, inna hadha la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne. Me yasa suke mamaki? Suka ce ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirati in hadha illa ikhtilaq. Suka ce ba mu taɓa jin irin wannan maganan ba a tarihi, iyaye da kakanni, a ce wai duk yawan mutane, duk yawan ƙabilu, wai a zo a taru kawai Allah ɗaya za a bauta mawa. Me nake so in nuna mana a nan wurin? Abinda malamai suka tabbatar da wayannan ayoyi shine su sun fahimci abin da ake nufi da la ilaha illallah. Gashi nan har suna bayanin abin da la ilaha illallah take nufi. Sun ƙi faɗinta saboda su suna ga ba za su iya complying ba. To amma kuma musulmai su kuma a yau fa, sai malamai suka ce su ya ƙulunaha, suna faɗin la ilaha illallah sabaha masa'a laila nahara, dare da rana, safiya da yamma, 24 hours 7 days, kowane lokaci musulmai za ka same su ana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sannan ana sallah, ana azumi, ana hajji, ana zakka, ana ayyuka na ibada, amma kuma walakinnahum yad'una ghayra Allah, amma kuma duk da haka kuma suna bauta ma wani Allah. Ana zuwa ana roƙon wani Allah, ana ganin cewa ba za ka iya samun cikakkiyar kariya ba wai in ka ce Allah kaɗai za ka riƙa roƙa, ba ka riƙa biye-biye ba. Ana ganin cewa kasuwancinka ba zai bunƙasa ba, ba zai haɓaka ba sai ka yi biye-biye ka saki layi. Ana ganin cewa mulki ba za ka same shi ba sai ka saki layi, sai ka rabu da Allah. Kuma ga kalmar shahada a bakunanmu, har zikirinta ma muke yi, mu samu carbi, masu amfani da carbi, masu amfani da counter, da wanda masu ke amfani da yatsu ba su amfani da carbin, za ka samu ana ta la ilaha illallah ana faɗinta, amma kuma aikin yana tanakudin faɗin la ilaha illallah ɗin. To sai malamai suka ce ta wannan fuskar ai da baƙin ƙirin ko gara baƙi-baƙi kenan. Su ta wannan fuskar sun fi sauƙi kenan a cikin duhu akan waɗanda su ga tufka ga warwara. Haka ne ko? Sannan abu na biyu, yan uwa, mushrikai a wancan lokacin ya'buduna Allah fi shidda wa ya'buduna ghayra Allah fi raha. Su suna bauta ma Allah shi kadai, Allah nan da suka kisi imani da shi shi kadai. To in wuya ta yi wuya, aka shiga wahala, tsanani yayi tsanani, to sukan kyala gumakan a zo a bauta ma Allah shi kadai. Haka ne ko? Ya za mu fahimci haka? Ai ba mu rayu da su ba ko? To Qur'ani ya ba mu labari, Allah ramma, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما يكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allah rahma, wannan wata sura ce ka shiga? Ko an yi gamin gambiza ne duka? To ba mu ta Isra'i, wa idza massakum ad-durru fil bahr.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر إذا هم يشركون.
Jakum. Falamma najjakum ila al-barri a'radtum.
فلما نجاكم إلى البر أعرضتم.
Na'am, wayannan ayoyi guda biyu misali ne kawai muka ba da. Allah ne da kanshi yake ba mu labari cewa su wayannan mushrikai ga halinsu, idan suka samu kansu a cikin wahala, aka shiga cikin kwale-kwale, ruwa yana ambaliya, jirgin ruwa na nema ya kife, to a wannan lokacin sun san cewa su Lata da Uzza da sauran gumaka ba za su saurare su ba, ba za su kawo musu ɗauki ba. A wannan lokacin sai su kirayi Allah shi kaɗai, zuciyarsu da bakinsu. Idan Allah ya duba ikhlasinsu, ya duba cewa lalle da gaske suke yi, Allah ce sai mu kuɓutar da su, sai mu tsallakar da su daga wannan wahala, mu saita kwale-kwalen ya daina ƙoƙarin kifewa, mu sa ruwan ya natsu, mu kuɓutar da su daga wannan musiba, daga wannan halaka. Amma idan suka koma musibar ta gushe, aka samu zaman lafiya kuma, to sai su koma kuma suna haɗa Allah da wani. Kun ga a nan Allah ya raba shirkarsu gida biyu. Idan suka shiga wahala, al'amura suka caɓe, kamar a yanzu ka ce ba tsaro, ba kaza, abinci ya yi tsada, rayuwa ta yi wahala, komai ka taɓa dai sai dai an shiga uku an lalace, sai ɗaiɗaiku. To a irin wannan yanayin suka samu kansu, su ba shirka suke yi ba, ba biye-biye suke yi ba, komawa suke fadar Allah su tare su ƙanƙan da kansu, kuma tsakaninsu da Allah, kuma Allah ya duba zuciyarsu ya gane cewa eh da gaske suke yi, sai ya ba su abin da suke nema, sai ya kawo musu ɗauki. Yasa malamai suka ce idan mushriki zai koma ma Allah komawa ta gaskiya, Allah ya amshe shi ya ba shi ɗauki, to ina ga kuma musulmi wanda yake sallah ya yadda da Allah shi kaɗai, in musiba ta same shi, ashe shi ne ya fi cancanta idan ya koma wurin Allah ya tare, Allah ya saurare shi, Allah ya taimaka masa. To wannan kenan. Sai mu duba kuma mu a yau kuma sai mu ga mushrikai daga cikin musulmai masu sallah a yau, waɗanda suke zuwa aikin hajji, wanda da su ake azumin watan Ramadan, to ya suke su kuma? Su kuma suna bauta ma wani Allah fi shidda war raha. In ana cikin musiba sai a ce to sai an je wurin wane ya yi aiki, kukan ce musu ko sukan ce musu malam, ko sai an je wurin malamai, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi aiki a fita daga cikin wannan musiba. Idan mutum kuma ya samu ni'ima, ita ma ba zai gode ma Allah shi kaɗai ba, shi ma sai an zo an ce masa sai ka tashi tsaye fa, sai ka yi da gaske, saboda ka san 'yan sa ido, ka san mutane cikin 'yan uwa ma, kai dai ka ga mutane kawai, wani yana maka dariya ne, ka yi kaza, ka yi kaza. Kun ga an samu duniyar ma, in kuɗi ne ya samu, in kasuwanci ne ka kafu, jari ya samu, a'a mulki ne ka samu, to shaiɗan ba zai bar mutum ba kuma a lokacin ma sai ya zo ya haɗa shi ya riƙa mene, ya riƙa shirka da Ubangiji. Don Allah ba haka mushirkanmu suke a yau ba? Babu wani motsi nasu na rayuwa wanda suka yadda kawai su nufi Allah kai tsaye ba tare da sun sauka shalda ba. Babu. Cikin wahala sai an je wurinsu, cikin daɗi sai an je wurinsu. Ashe kenan ta wannan fuskar malamai suka ce gara ma mushrikan jiya akan mushrikan yau. ‘Yan uwa, ‘yan uwa, Allah ke yi, mu riƙe Allah. A lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka, a lokacin tsaye ka tashi ko kwantawa ka yi, wa ya kawo ma ɗauki a lokacin? Wurin wa ka je kai ya tsare ka? Allah ya ta baka wannan kariyar, baka san ma yanda aka yi ka zama abin da ka zama ba. Ka fito baka iya komai, baka iya komai sai kuka kawai. In kana jin yunwa kuka, ko me kake so kuka ne maganar da ka iya, har ka zo ka iya magana, Allah ya kare ka, aka yaye ka, kai wancan, kai wancan. Hatsari nawa ka tsallake a lokacin wani malami ya tsaya maka?
A lokacin wane ne ya yi aiki Allah ya tsare ka har ka kai matsayin da ka kai, ba kowan kowa ba, ba koman komai ba, ka kai inda ka kai, ka fara zama mutum, ka cinye kaso mafi tsoka na rayuwar taka, gangara ya rage maka, wai kuma a lokacin ne za a nuna maka cewa yanzu Allah ka mai yawa, yanzu ka kai matsayin da Allah shi kaɗai ba zai iya maka ba. Indirectly abin da ake cewa kenan, lisanul hal abin da ake nunawa kenan. To saboda haka ta wannan fuskar, yan uwa, wallahi ta fuskan shirka, in dai ba tuba mutum yayi ba, to gara mushrikan farko ma da shi, duk da sallan shi da azumin shi da hajjin shi da zakkan shi. Kada wani ya ruɗe ka, kada wani ya yaudare ka ya gaya maka cewa a dai ana sallah shi kenan. Shi wanda ya ce a yi sallan shi ya ce in kana shirka ba ruwan shi da sallar ka, ba ruwan shi da azumin ka. Sai mu ga maganar wa za ka ɗauka, tashin za ka ɗauka shi da ya halitta ka, ko wani wanda shi ma halitta shi aka yi. Fuska ta uku a gurguje, su mushrikan da idan suka tashi bauta ma wasu Allah ɗin, to suna bauta ma na kirki ne, sukan zaɓa ko cikin annabawa. Kun ga ai annabi ai ba wanda ya fi shi nagarta cikin al'ummarsa, ko su zaɓa ma cikin mala'iku. Kun ga mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum. In cikin mutane ne, kamar yadda muka faɗa, sukan zaɓa ko cikin annabawa ko salihan bayi ne, su suke bauta mawa, su suke neman su yi musu aikin Allah. Amma a yanzu fa sai ka ga mutum ya tafi wurin wani ƙazami wanda ko a gidansu ba a yadda shi mutumin kirki ba ne, ba ma a layinsu ba ko anguwansu ko garinsu ko wani abu, a gidansu ma ba a yadda cewa shi mutumin kirki ba ne. Shi ma a zuciyarsa bai yadda cewa shi mutumin kirki ba ne, don idan aikin kirki zai yi ba wurin shi yake zuwa ba, ya san mutanen kirkin da yake zuwa wurinsu. Amma a yanzu sai ka samu mutum da mutuncinsa a idan mutane, da ƙimarsa, da kaza da kaza da kaza, amma ya tafi wurin mutumin da ba ajin shi ba ne, mutumin da ba daidai suke ba ta kowace fuska daga cikin fuskokin rayuwa, kuma sai ya je wurinsa, kuma shi zai ba shi dokar da zai bi. Ga Allahn da ya halitta shi, yake ba shi ci, yake ba shi sha, ya ba shi doka, ya ƙi bi dokar Allah, kuma ya je yana bin dokan wani ƙazami, wani ƙato wanda shi karan kanshi bai iya tsinana ma kanshi komai. Idan duniya za ka je ka nema a wurinsa, shi ma fa duniyar za ka ba shi ya baka duniyar in yana badawa. Aiko ni ina ganin in dai da isar ya kamata ne ba duniya za ka ba shi ba, shi sai ya baka, tunda duniya ba matsalar shi ba ce ko? Amma saboda ɗan musul basirati da san duniya da san rai, sai ka ga mutum mai hankali ya ɗimauce yana yin aikin da wawaye mahaukata ya kamata su riƙa yi. To shi yasa idan babu kariya ta tauhidi, mutum bai da wannan kariya ta tauhidi, to duk iliminsa za ka samu cewa ana cikin matsala. Wa'annan su ne misalai ko muƙarana guda uku da magabata suka yi akan cewa mu gane cewa fa ana cikin matsala fa 'yan uwa. Shirkan nan ba ƙaramin hatsari ba ne. Alkhawf min shirk, a matsayinka na musulmi ya kamata ka riƙa jin tsoro a ranka, kana jin tsoron ya Allah ka kare ni daga shirka, ya Allah ina neman kariyarka, ka tsare ni kada ka kai ni in je in yi shirka da kai ina sane, wadda ma na yi ban sani ba Allah ka gafarta mu. Ka riƙa jin abin a ranka, kar ka ji cewa ka gamsu ka samu natsuwa har sai lokacin da Allah ya amshi rayuwarka ka cika da imani, ka ga mala'iku suna ce maka kar ka ji tsoro, kar ka yi baƙin ciki, kaga ana maka bishara, to wallahi a lokacin ne za ka san cewa ka yi nasara, a lokacin za ka san cewa ka cinye. Amma duk in ba a je ƙarshen ba, al'ibra bil khawatim. Shi yasa ku duba ku gani yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duk duniya bayan shi babu wanda suka kai sahabban shi nagarta, babu wanda suka kai sahabban shi jin tsoron Allah da garkuwa ta tauhidi da imani tabbatacce wanda Allah da kanshi ya tabbatar musu da shi. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle su wata rana ya ce musu, inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkal asghar.
Ya ce mafi girman abin da na fi jiye muku tsoro, ya ku sahabbaina, to ita ce shirka ƙarama. Ita ce shirka ƙarama. Idan har Annabi zai jiye masahabbansa tsoron shirka ƙarama a matsayinsu na shugabannin masu imani bayan shi, a matsayinsu da ana saukar da wahayi a lokacinsu a gabansu, amma duk da haka ya ce ina jiye muku tsoron shirka, ina jiye muku tsoron kada ku fada cikin shirka. To ashe waɗanda ba su ba min babi aula a jiye musu tsoron kada su fada cikin shirka. Su ne min babi aula ya kamata su riƙa jiye ma kansu tsoron kada su fada cikin shirka. Kada mutum ya ruɗu da abin da yake yi. A cikin sakan ɗaya wata jarabawa tana iya zuwa ta danna mutum, mutum ya gaza haƙuri ya yi shirka. Kada yanzu kaga kana zaman lafiya, kaga cewa kai ne masallaci a sahun gaba, kai ne kaza, kai ne kaza. To wannan fusgar ta shedan da wannan fitinar wallahi ba tafi ba wanda ya fi ƙarfinta. In takamar ka jin tsoron Allah, akwai waɗanda sun fi ka kuma shedan ya farauce su kuma ya yi nasara a kansu. Wasu sun tuba sun gyara, wasu kuma sun mutu akan haka. Ashe kenan ba tsallakakke sai wanda ya mutu akan wannan turba, Allah kuma ya amsa ya ce ya gode da abin da ya yi. Saboda haka wajibi ne in ana maganar shirka kowa ya dawo cikin hayyacinsa, kowa ya ji cewa da shi ake yi, ba maganar 'yan bid'a ake yi ba, ba ana maganan shugabanni ne ba, a'a kowa ake magana da shi. Annabi Ibrahim alaihi salam, Abul anbiya, Khalilullah, wanda yake shi karan kanshi umma qanitan, amma daga cikin addu'ar da yake yi ma Ubangiji shine rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni.
رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Na'am, daga cikin addu'an da yake bayan ya roƙi Allah Ubangiji ya sanya garin Makka ya zama baladan aminan, gari mai aminci, kuma Allah ya amsa. Abu da ya biyo baya da shi shine wa junubni, ya ce ya Allah ka nisantar da ni wa baniya da kuma ‘ya'yana zuriya na an na'budal asnam. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu daga shirka. Shine ya ba da misalin shirka da ma'anan bautan gumaka. Ba bautan gunki ba ne kaɗai shirka, hanyoyin shirka suna da yawa. Ku duba girman Annabi Ibrahim wanda ake mishi laƙabi da Abul Anbiya, amma daga cikin abin da yake roƙon Allah, Allah ya bashi garkuwa, Allah ya bashi kariya, shine Allah ya kare shi daga shirka, Allah ya nisantar da shi daga shirka. To kai so nawa kake addu'an Allah ya nisantar da kai daga shirka? Wanda bai yi din ma gani yake kamar shi ai yafi ƙarfinta. Wallahi sai da addu'a. Idan wani bala'in ya zo maka in baka samu sabati ba, sanda za ka zame ka sauka akan turba, wallahi baka ma sani ba. To saboda haka mu riƙa jin tsoronta a ranmu cikin addu'o'inmu, mu riƙa addu'a Allah Ubangiji ya kare mu daga shirka. Luqmanul Hakim daga cikin wasiyyar da yake ma ɗansa, kusan wasiyya ta farko da ya masa kafin ya ce masa ka bi iyayenka, kafin ya ce masa ka yi sallah, kafin ya ce masa ka gyara ɗabi'unka, kafin ya ce masa yi komai, da me ya fara Alaramma?
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Lokacin da yake ma ɗansa wa'azi yake ce masa ya bunayya, ya kai ɗana, bunayya ya kai ɗana. Wannan tasgiri ne aka yi na nuna so da ƙauna, ba wai tasgiri ne na nuna ƙaranta ba, tasgiri ne na nuna ƙauna. Ya ce ya kai ɗana la tushrik billah, ko mun rintsi ko mun wahala ko mun daɗi, to kada ka kuskura ka haɗa Allah da wani. Inna shirka, domin ita shirka, La zulmun azim, zalunci ne mai girman gaske. Shine in ana neman zalunci na farko, to shine shirka, dan an ajiye abu a wurin da bai kamata a ajiye shi ba. To wannan ke nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi kadai ba, da sauran annabawa da sauran mutanen kirki suna tsananin jin tsoron afkawa cikin shirka, suna tsananin jiye ma al'ummarsu jin tsoron fadawa cikin shirka. To saboda haka yana da muhimmanci mu tsoraci shirka. Wallahi billahi, irin tsoron da muke ma shirka ta wuce haka, kamar yadda na faɗa a farkon karatuna. Kuma ba tun wannan lokacin ba. Muhammad bin Abdul Wahab, a lokacin da ya rubuta Kitabut Tauhid, wannan littafin da ake karantawa, sai ya zo ya karantar da ɗalibansa Kitabut Tauhid. Ya karantar, aka sauke, fihi masail, a fitar da su da yawa, a yi sharhi, aka yi, aka yi, aka yi, har ya gundure su. Kusan ɗabi'a ta ɗan adam, shi yana son in ya sauke wannan littafin ya koma wannan littafi. Aka yi, aka yi, sai suka ce, "Malam, muna neman alfarma a ɗan canza mana mana, tunda mun ji tauhidin nan, to wataran a mana sira mana, wataran a yi mana fiƙihu, wataran a yi mana wani ɓangaren na addini, tunda mun yi wannan mun sauke, mun sauke." Sai ce, "To shikenan, ba komai." Ashe yana so ya musu jarabawa ne, ya ga sun fahimci girman tauhidi kuma sun fahimci hatsarin shirka ko ba su fahimta ba. Idan sun fahimta, to sai a canza musu littafi, sun gama shi kenan. Don sauke littafi daban, kuma fahimtar shi daban. Sai washe gari da ya zo majalisi, sai ya fito ran shi a ɓace. Suka ce, "Akramakallah, me faru ne yau fuskanka a murtuke ba annuri haka?" Sai ce wani labari ne ya zo mushi cewa ga wani mutum nan a cikin anguwannin da suke maƙwabtaka da su, gashi nan ya gina sabon gida, zai kuma tare a gidan nashi. To amma gidan akwai aljanu, akwai shedanun aljanu, kuma aka ce sai ya yi yanka, zai yanka zakara a ƙofar gidan. Amma yankan nan ba Allah za a yi don shi ba. Suwa za a ma yankan? Su shedanin aljanin. Idan aka yanka musu, to wannan shi zai sa su ƙaurace su bar gidan, ya zauna lafiya da shi da iyalansa da dukiyarsa, ya ci moriyan sabon gida. Kun fahimta? Ya ce labarin da ya zo mai kenan. To shi ne, amma yanzu ya aika a je a yi bincike a tabbatar da gaskiyar labarin. Labari ya ba su, amma jarabawa yake musu, kuma abin ba ya faru ba ne, misali ne ya ba su. Sai ce amma na aika a je a tabbatar da labarin. Da ya faɗi magana, sai mutane suka ce, "To, Allah ya shirye shi, in Allah ya sa ya gane." Kun ga babu wani damuwa sosai ko? Sai washe gari da ya dawo, sai ya ƙara dawo a wannan yanayin, sai ce musu, "Ai na aika, ashe labarin da aka faɗa mana jiya cewa ya yanka ma shaidanun aljanu zakara, ashe ba abin da ya faru ba kenan. Ashe abin da ya faru shine zana bi ummihi, zina yayi da mahaifiyarsa." A ko yanzu ni ma na gani, ɗazu an ce ya yi yanka, ban ga wani ya kaɗa kai ba, amma yanzu an ce zana bi ummihi, na ga wani ya kaɗa kai. To kun ga ana nan kenan. Sai ya ce musu subha, yana faɗin wannan magana, tsigan jikinsu ya tashi, kowa hankalin shi ya tashi, suna Allah wadaran shi, wannan wani irin mutum ne, wannan wani irin ɗa ne, ya kamata a kamo shi a mai hukunci, wannan yana buƙatar a mai wa'azi, wa'azin ma na ƙasa yake buƙata, wannan na ƙasa da ƙasa. Kowa ya dinga tofa albarkacin bakinsa. Shine sai malamin ya ce, "To, na koyi mamakin irin reaction ɗin da na gani daga wurinku. Jiya na yi magana akan mutumin da ya yi yanka don wani Allah. Duk wanda ya yi yanka daidai ƙasa da ƙuda, in akwai shi ƙasa da ƙuda abin da za a kamo a iya yankawa, ka yanka ma wani wanda ba Allah ba, mutum ya yi shirka, idan bai tuba ba, wuta balbal, idan bai tuba ba. Na faɗa na ce ga aikin da mutumin nan ya yi, amma ba wata magana ta tashin hankali da na ji daga wurinku, sai magana to Allah ya shirye shi, Allah ya shirya, Allah ya sa ya gane. Amma yanzu da na ce ya yi laifi, ya yi zina da mahaifiyarsa, Hankalinku ya tashi, kowa na ta Allah wade, kowa na zagi, kowa na tsinuwa. Ya ce ba ku fahimci tauhidi ba har yanzu. Ita waccan maganar ta farko ita ya kamata hankali ya tashi a kai, ita ya kamata a ce an ce Allah wadaran shi, a ce ya kamata a kira shi a mai wa'azi, saboda ya bar layi ya koma layin mushrikai, layin arna. Zina laifi ne mai girma, ba an ce yana da kyau ba, musamman ma da mahaifiya. Amma duk son mahaifiyarka da kyakkyawan ɗabi'arka, baka isa ka ce kuma ga ayar da ta ce wanda ya yi wancan laifin zai dawwama a wuta ba, baka da aya. Kuma wannan ba shi ne hukuncinsa ba, haka ne ko? To amma wannan kana da ayoyi da hadisai da suka nuna cewa ɗan wuta ne. Jama'a kuna fahimta na kuwa? Malam, me kake so ka ce?
Abin da nake son ce malam, kamar wanda ya yi yanka, kamar ya je wajen wani malami ya ce ka yi yanka kai sadaka.
To ce. Eh.
Da kuma shi wannan da ya yi yanka ya yanka ma aljanu, shi ma duk ɗaya ne.
Me na ce? Wanda ya yanka dan wani Allah ko wanda ya yanka kawai?
Ya yi yanka a ce kai sadaka.
Na ɗaya da farko dai, idan mutum ya yanka, yanka ibada ce. Mutum yana yin ta taƙarruban wa tawassulan. Kana iya yin ta dan neman kusanci zuwa ga Ubangiji. Haka nan ka yanka ka zubar da jini kawai don ka samu lada kuma a ci nama. Wani lokaci kuma kana da buƙata, za ka iya yankawa ka yi tawassuli da shi, ya Allah, wannan ibadar da ni, Allah ka biya mun buƙata. To amma na farko, babu wata addu'a ta duniya da aka ce sai an yanka ake amsanta. So duk wanda zai baka addu'a ya ce kafin ta ci kuma sai an yi yanka, to wa ya sa shi? Kenan wanda bai da abin yanka an mai shamaki tsakanin shi da mahaliccinsa? Wanda yake cikin matsala yake neman biyan buƙata kuma bai da abin da zai yi yanka, yana neman abin da zai sa a bakin salati, a ce kuma sai ya yanka rago addu'ar za ta ci. Kai da jin wannan kasan ba ta annabi ba ce. Kuma so da yawa masu cewa an ce a yi yankan a yi sadaka, kashi 90 da goma ba na farkon da muka faɗa ba ne, na ɓatattun ne. Kowane ne shi, in shi ne limamin anguwanku, duk addu'an da za a ba da a ce wai kafin ta ci sai an yi yanka, to ba ta annabi ba ce. Shi ne gaskiyar magana, ba wani aiki na sunna wanda bai ci sai da yanka. Ko dai an ɓoye maka yankan nan za a yi ma wani aljani ne, amma idan an faɗa ma kai ba za ka gamsu ba saboda an san kai ɗan kaza ne, sai a biyo ma ta bayan gida a ci kuɗinka kuma a ci nama, kai kuma an fahimci kana son duniya. Ina fata mun fahimta. Amma malami ya ce maka to a yi addu'a, in kuma da hali ana iya yanka a yi sadaka, ba za a gaya maka siffan abin da za ka yanka ba, abin da Allah ya hore maka. Kuma ba dole sai ka kawo mushi ya yanka ba, ba kuma za a sa maka lokacin yankan ba. Kawai inda hali a yi yanka a yi sadaka, wannan matsayin shi daban, amma sai an yi yanka, to wannan bai daga ciki. Ina fata mun fahimta. Sannan daga cikin abin da ke faruwa wani lokaci, mutum yana da aljanu ko mace tana da aljanu, a samu aljani mai naci, an yi kaza an yi kaza ya ƙi fita. Mun manta cewa jarabawa ce, kuma sai lokacin da Allah ya ga dama ya ɗauke zai ɗauke, sai a yi gajen haƙuri. Wani lokaci sai aljanin sai ya fito sai ya ba da wani sharaɗi, in dai ana so in tafi sai an yi mene? Sai an yanka kaza zan tafi. To idan ya ba da wannan condition ɗin ka yanka, ka yi shirka. Wannan ka yi yanka ne don wani Allah ba don Allah ba. Kuma al'ummar musulmi suna yi. Za ce ai wacce ma da suka dame ta da suka ce a yi kaza an yanka kuma bai ƙara dawowa ba. To ya zai dawo tun da ya ɓatar da ku, ya samu abin da yake nema, ya tafi wata farautar kuma ku ya riga ya gama da ku. Dan Allah ya jarrabe ka da abu, abin yana tafiya yana dawowa, bai nuna cewa baka da imani. Dan kuma Allah ya jarrabe ka da abu, abin ya tafi bai dawo, bai nuna cewa kai waliyi ne. Wata hanya aka bi aka samu nasara kawai shine abin lura. Ku yi haƙuri, wannan karatun ba kwa son shi. Ba mu san karatun tauhidi, ba mu san karatun shirka, kuma shine dole za mu ji ko muna so ko ba ma so, dan shine zai kai mu tudun mun tsira. Amma ka tsaya kai tsakaninka da Allah ba kyau, duniyar baka jin daɗin komai, a wahala kake. Kuma mutuwa yanzu ko an jima ba a san a wani hali za ta zo ba.
Kuma kana nan kai bawon bawon. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin. Na'am.
Na zo afuwan, na riski kana bayani akan masu tarayya da Allah da mutanen kirki da kuma ƙazamai.
Na'am.
Tambaya na anan shine, malam, su masu tarayya da mutanen kirki na da, su annabawa da mala'iku da shauransu, da na yanzu da masu tarayya da Allah da ƙazamai, su dukansu akwai bambanci ne ko duk dai mushrikan ne?
Na'am. Yanzu a ce maka wannan abin baƙin ƙirin ne, wannan kuma baƙi ne, akwai bambanci? Amma akwai fari a cikinsu? To na an samu tambayanka, kuma sai ka je ka ji sauran karatun. Kun ji tambayan shi ko? Tambaya ya riski karatun ne, amma dai wanda aka ce mushrikan da da suke mu'amala da mutanen kirki kadai, amma na yanzu kuma da suke mu'amala da ƙazamai ma da masu datti da kuma na kirkin, shin suna da bambanci? To shine hinan mai wannan tambayan kuma sai ya amsa mu. Insha Allah. Mu koma kan karatunmu ko? Wato yana da muhimmanci mutum musulmi ya riƙa jin tsoron shirka a rayuwarsa. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a: ya Allah, ina neman tsarinka ka kare ni min an ushrika bika shay'an a'lamuhu. Allah, ka tsare ni, ka kare ni kada in yi shirka da kai da wani abu na shirka wanda na san shi. Wa astaghfiruka, kuma ina neman gafaranka ga wanda na yi shirka da kai ba tare da na sani ba. ‘Yan uwa, mu ji tsoron shirka. Na daga cikin haɗarin shirka, kaɗan daga cikinsu ‘yan uwa, abu na farko shine shirka ita ce laifin da Allah bai yafewa. Allah bai yafewa in the sense that idan mutum ya mutu bai tuba ba. Amma idan mutum ya tuba a rayuwarsa, to Allah zai yafe masa. Zai yafe masa ta yadda ba zai dawwamar da shi a wuta ba ranar gobe kiyama. Yana ƙarƙashin mashi'a ta Ubangiji. In ya ga dama ran kiyama ya mishi azaba daidai da shirkar da ya yi kafin ya shigar da shi aljanna. In ya ga dama ya yafe masa ya shigar da shi aljanna gwargwadon abin da ya gabata nashi na aiki. Amma idan mutum ya mutu bai tuba ba, to shi kuma ba maganan gafara. Mun fahimci wannan ko? Allah ne ya faɗi wannan a wurare guda biyu a cikin Suratul Nisa'i al-Ramma. Inna Allah la yaghfiru.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Na'am. Wannan Allah ya kawo mana ta biyu, akwai ta farkon faqad iftara ithman aziman faqad dalla dalalan ba'idan. Duk wanda yake shirka da Allah, to Allah baya gafarta masa. ‘Yan uwa, wa ke gafaran nan? Allah ke yin ta ko? Kuma Allah ya fi son ya yi mana gafara fiye da ya mana azaba. Allah bai son ya yi mana azaba. Shi yasa Allah ya rubuta wani littafi ya ajiye ƙarƙashin al'arshinsa cewa inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah ya ce rahamarsa ta rinjayi fushinsa. Ya tanaji tuba ne dan bayinsa masu laifi, amma shi da kanshi ya ce masu shirka fa baya gafarta musu. Kada wani ya ruɗe ka ko ka ruɗi kanka da cewa ai Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah ya ce yana gafarta zunubai baki ɗaya, kuma ai shirka ma zunubi ce, kuma Allah ya ce yana gafarta zunubai. A shi da kanshi da ya ce yana gafarta zunuban, kuma shi da kanshi ya ce bai gafarta shirka. Wani zai iya ce maka to ai mushrikan da Allah ya ce ba zai yafe musu ba, ai su ba sa sallah, ai ba sa kaza, ai ba sa kaza. Ita wannan sallar taka kawai alamu ne da ke nuna cewa kana addinin musulunci, amma babu musuluncin tare da kai. An riga an sara kan. Kamar misali mutumin da ya yi alwala ne, yanzu ya gama alwala, ga danshin ruwa a gaɓoɓin alwalansa, ga ruwa ma a gemunsa yana ɗiga, amma kuma sai ya fitar da iska. Kun fahimce ni? Sai ya fitar da iska. Alwala na nan? Ba alwala. Amma a zahirance yanzu gashi nan ga damshin alwala, ga shafan kai nan, ga wanke hannu, ga wancan, ga wancan, amma ta ciki kuma alwalar ta mene? Ta rushe.
Da shi da wanda jikin shi yake a bushe bai ma taɓa ruwan ba, yanzu suna da bambanci? Ta fuskan alwala suna da bambanci? Ba bambanci. To haka yake mutumin da dan yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma mushriki ne. To wancan abin da kake gani alaman sallah, azumi, zakka, hajji, kamar danshin alwalan mai alwala ne da ya gama alwala kuma ya fitar da iska. Wannan Allah ne ya faɗa. Haɗari na farko kenan na shirka. Haɗari na biyu, Alaramma, Allah ya haramta aljanna ga mushriki. Allah ya haramta aljanna ga mushriki. Innahu man yushrik billah.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه جهنم ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Wa ma'awahu an-nar wa ma'awahu To Alaramma, a gurguje dai, innahu man yushrik billah, duk wanda ya haɗa Allah da wani, to faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Aljannan nan ta wace ce? Ta Allah ce, kuma shi ya ce ya haramta, sai a ga wanda zai ba da. Akwai wani? Wannan naka ne? Taka ce? To. Wannan fa.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Daga cikin haɗarin shirka, 'yan uwa, bayan mun ji cewa Allah ya haramta ma mushriki shiga aljanna matuƙar bai tuba ba, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata, duk wanda ya rasu, wa huwa yad'u min dunillahi niddan, yana bauta ma wata kishiya, abokin tarayya na daban tare da Allah, to dakhala nar, wannan bawa zai shiga wuta. Sannan daga ciki kuma shine ceton mai ceto ba zai amfani mushriki ba. Don wani zai iya ce maka, to ayan an shiga wutan ai akwai ceto. A'a, shi ceto yana da sharaɗa. Sharaɗi na farko shine a samu al'izin, Allah ya baka izinin ka yi ceto. Sannan na biyu shine a samu arrida, yarda. Yardan nan kuma kala biyu ce. Akwai arrida an shafi', shi wanda zai yi ceton a yarda cewa ya yi ceton. Sannan akwai arrida anil mashfu'i lahu, wanda za a ceton shi ma kuma sai Allah ya yarda a cece shi. Mun fahimci abin da kyau ko?
To idan Allah ya sa ka samu kanka cikin masu ceto, Allah ya yarda ka yi ceto, an maka izini ka yi ceto, to wanda za ka ceton shi ma kuma sai ya samu arrida, Allah ya yarda cewa to a cece shi. To mushrikai suna daga cikin waɗanda Allah bai yarda a cece su ba. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, su ceton masu ceto ba zai amfanar da su ba. Idan da ceton mai ceto zai amfanar da wani, da ceton Annabi Ibrahim shi ya fi kamata ya yi amfani ga mahaifinsa. A lokacin da zai nemi ceton, kashedi aka mai, aka ce kar ya yi haka, bai kamata ba kuma. To saboda haka na daga cikin illa na shirka, kada wani ya ruɗe ka cewa in dai kana son annabi, in dai kana son Allah za ka shiga. A'a, shi Allah da ya ce ka so annabin, ya aiko maka annabin, shi ya baka sharaɗi, ga sharaɗi, kar ka haɗa shi da kowa. Sannan daga cikin illa na shirka, ‘yan uwa, tana ɓata dukkan aikin mutum na alkhairi. Ba kana takama da azumi ba ne, kana takama da kai ka gina masallacin anguwanku, kai kai kaza, kai kai kaza. To ita shirka idan ta zo, bulldozer ce, narke dukkan aikin mutum na alkhairi take. Haka Allah ya ba mu labari, ya yi adiresin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: wala qad uhiya ilayka.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah yake magana da annabi ce haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka da sauran al'ummomin da suka zo gabaninka. Wahayin da aka yi maka su ma an yi musu. La'in ashrakta, idan kai shirka ka haɗa Allah da wani, komun cikin menene, komun ƙanƙantan abin, haƙƙin Allah kai tarayya da shi cikin wani, to la yahbatanna amaluk, aikinka zai lalace, ayyukanka za su lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin shirka ko amfarki ba, tunaninta ma ba zai yi ba. Amma an tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Idan har annabi number one ɗinmu cikin al'umma za a mai wannan kashedin, to ina ga wanda ba shi ba? Sai da Allah ya ambato annabawa guda 18 a cikin Suratul An'ami Alaramma, ba sai ka kawo su ba saboda lokaci. Amma da Allah ya kawo su 18 ɗin nan, me ya ce? Walau ashraku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce duka wayannan annabawa guda 18 da za su yi shirka ko da sau ɗaya ba su tuba ba, to wannan shirkar duk sai ta ɓata dukkan ayyukan da suka yi. To ina ga kai wanda baka kai sahabi ba ma, balantana ka zama tabi'i, balantana tabi'u tabi'ina, a ina kake, a wani aji kake? Kana cikin 'yan ƙungiyar muna fata ne kawai. Allah ya samu dace, Allah ya karɓa mana. To babu shakka idan muna so mu tsira da mutuncinmu da imaninmu ranar alkiyama, mu haɗu da Allah muna masu farin ciki, to wallahi mu nisanci shirka, mu yi haƙuri. Komai ka rasa in dai imani ya tsira, 'yan uwa, ba a rasa komai ba. Duniyan nawa take, duka za a zo a wuce. Wanda ma ya same ta ya gudu ya batta, sai me? Wanda ma bai samu ba shi ma ya tafi, wanda ya samu ma ya tafi. To menene na zumuɗi, menene na sakin layi? Daga cikin ababen da sukan sa a fada cikin shirka, daga ciki akwai jahilci na tauhidi. Mun jahilci manufar da ta sa Allah ya aiko annabawa. Dukkan annabawan da Allah ya aiko su, manufa mafi girma ta aiko su shine a karantar da mutane bauta ma Allah shi kadai fa. Annabi bayan annabi, manzo bayan manzo, duka a zo a jaddada abu guda ɗaya, maganar tauhidi. Allah ya faɗa mana da kansa: wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce haƙiƙa kowace al'umma fa mun aiko mata manzo. Saƙon da manzon ke ɗauke da shi shine ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci gumaka, a nisanci shirka ƙaramarta da babbanta. Wannan shine saƙon da kowane manzo ya taho da shi. Ta fuskan tauhidi babu bambancin tun daga kan annabin farko har zuwa ƙarshe. Inda ake da bambanci shine ta fuskar aƙida. Dan yanzu wani musulmi in ka tsaye da shi ma ka ce ya bambanta maka me tauhidi, me aƙida, Ba zai iya bambanta maka ba. To ta fuskan aƙida, annabawa suna da bambanci a tsakaninsu a wasu abubuwa, amma ta fuskar tauhidi, to annabawa ba su da bambanci akan wannan, a bauta ma Allah shi kaɗai, a kuma ƙaurace ma bauta ma dukkan wani abu wanda ba Allah ba. To ƙarƙashin wannan kenan yana da mahimmanci malamanmu, limamanmu da lakcoci da ake shiryawa da sauran abubuwa a riƙa ba ma tauhidi mahimmanci. Akwai ƙarancin karantar da tauhidi a cikin al'ummarmu. Za ka samu wasu masallatai da yawa ana tafsiri, ana karantar da takardu na akhlaq da sauran abubuwa, amma ba a yin karatun tauhidi. To kuma shi abin da ke koran jahilci shine ilimi. To ya kamata za ka ga an shirya muhadara, lecture, ko ta Ramadan ko ta wajen Ramadan, za ka ga an shirya su da yawa, amma ɗaiɗaiku za ka samu a cikin muhadarorin ana magana akan abin da ya shafi mene? Tauhidi. Ana ganin kamar an wuce wurin, an girmi wurin, amma mutane da yawa suna cikin wurin tsindim, wasu saboda jahilci. Babu shakka wasu suna da jahilci ne, an musu burum-burum. Wasu kuma saboda mene? Saboda hubbud duniya, tsananin son duniya. Ina ganin ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, kana iya cewa kashi 99 cikin na mutane da suke shirka akan duniya ne. Ban san ko kun taɓa ji ba ko a tarihi, tun da na ga akwai dattawa a masallacin, mu yara ne. Wataƙila an samu wani cikin magabata ya tafi an mai shirka don ya haddace Ƙur'ani, ko a mai shirka saboda ya riƙa zuwa jam'i, ko a mai shirka saboda wani abu dai na addini. Ban taɓa jin labarin haka ba. Za ka samu ko da mutum ya yi shirka don ya haddace ƙur'anin, za ka samu ba don neman kusanci zuwa ga Allah ba ne, don neman menene? Don neman duniya ne. To shi kenan babban abin da ke jefa mutane cikin shirka, wannan shirka kuma ita ce za ta sa mutum ya yi tsalle ɗaya ya faɗa rijiya, amma zai yi tsalle dubu, miliyan, biliyan, tiriliyan ba zai fito ba. Duk wanda ya yarda guguwar san duniya ta kwashe shi ya je ya faɗa shirka, Allah ya amshi rayuwarsa bai tuba ba, to wallahi khalidan mukhalladan, idan ka rantse ba za ka yi kafara ba, haka Allah ya faɗa. Kuma nawa suka mutu a cikin shirkar, nawa suka mutu suna shirkan ba su samu abin da suke neman ba. To wallahi mu dawo taitayinmu, mu koma ma Allah. Daga cikin abin da ke kawo shirka, ‘yan uwa, akwai at-ta'assub lima alaihi al-aba wal ajdad. Ta'assubanci, mun samu iyaye da kakanni suna kan wannan turba. Mu tun da muka taso gidanmu mun samu cewa ana yin kafi. Dole ne za a yi kaza, a yi kaza, wannan al'adan gidanmu ne. So duk wanda ya samu rufin asiri ya gina gida a wani wuri zai yi wani abu, shi ma sai an mai wannan kafin. Kuma wannan kafin sunayen aljanu ake rubutawa da wani surkulle, a je a yi a tona a binne a ce kafi ne. Shi ya yi karatu, amma tun da al'adar gidansu ne, iyaye da kakanni an tashi ana yin haka, shi ba zai daina ba. To wannan na daga ciki, kuma wannan hujja ce wadda Allah ba zai amshe ta ba. Hujja ce ta kafiran farko, ‘yan inna wajadna aba'ana ala umma, mun samu iyaye da kakanni suna kan wannan gwadabe, kuma wa inna ala atharihim muqtadun, wa inna ala atharihim muhtadun. Allah ya musu magana irin magana ta hankali ka gane. Allah ya ce, awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an. Ko da iyayen nasu ba su san abin ba, ko da iyayen nasu ba kan shiriya suke ba. Kuma ina yawan ba da misali, wani lokaci za ka samu akan addini ne shaiɗan yake zuwa ya maka huɗuba ta ta'assubanci, cewa mun samu iyaye da kakanni. Amma abu na duniya, na cin duniya da tsinke, more duniya, a nan ba zai zo ya ce maka ka tsaya kan yadda iyayenka da kakanninka suke ba. Yanzu iyayenmu da kakanninmu ya suka yi bikin aurensu? Eh? Ana wannan shiriritar da ake yi? Sun san wani picnic, sun san wani dinner, sun san wancan, sun san wancan. Duk wannan baɗala da rashin kunya da ake yi sun santa?
Ba su santa ba ko? Iyayenmu da kakanninmu na da, anguwa da rana ma ba a zuwa sai da yamma ko daddare bayan magariba, yanda ba za a gansu ba. Duka waɗannan abubuwa na mutunci da karamci da dattaku wanda ya dace da tarbiyya ta musulunci, wanda za ka same shi ya manne ma wata aƙida ta iyaye da kakanni, to a nan kuma sai kaga ya fanɗare musu. Haka ne? Yanzu duk shegantakar da ake a bukunkunan mu, kaga bikin musulmi kamar bikin arna, in ba an faɗa maka ba, in gani kawai kai baka iya bambance cewa musulmai ne ko ba musulmai ne ba. Iyayenmu da kakanninmu haka suka yi. To don me shaiɗan zai ruɗe mu, manyan ku su ruɗe ku cewa ai wannan abin iyaye da kakanni suna kai? Na fata mun fahimta. To na daga cikin abin da ke sa mutane su faɗa cikin shirka shine ta'assubanci. Duk wani babba akan bi shi ne idan bai saba ma Allah ba. In ya saba ma Allah kuma ba a ce kamar rashin kunya ba. Dan uwanka in arne ne ma ko ba dan uwanka ba, akwai kyakkyawan mu'amala, amma ba za ka yi masa biyayya akan abin da ya shafi wannan ba. Sannan daga cikin abin da ke kawowa shine at-taqlidul a'ma. A ce ka samu wani shugaba ko malami ko shugaba ta wata fuska, ka ce duk abin da ya yi kai sai ka yi, ko duk abin da ya yi daidai ne, ko da hujja ko ba hujja, ko duk abin da ya faɗa kai ka zauna a kai, ko da ko ya ce ran kiyama zai zuba ka a jihu ya kai ka aljanna, kai ka yarda, ai ba zai faɗa abin da ba daidai ba. To wannan ma na daga cikin abin da kan sa mutane su samu kansu a cikin shirka ba tare da sun farga ba. Allah Ubangiji muke roƙo ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ko mun daɗi ko mun wahala. Allah ya tabbatar da digadigen mu akan tauhidi. Allah ya kare mu daga santsi da hatsari na shirka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.